Kai, wai waye wannan ne? Waye ne wannan? Za ku zo mu zami muna aiki haka kawai, ku dinga mana fam haka kawai. Ku bari mana, kun san tun yau muke jejin nan muke ta gyare gyare.
Wata 6 yau muna neman aiki, amma ba mu da gurbi. Ga talauci ya mana katutu. Yanzu mahaifiyata ce fa ba ta da lafiya, kuɗin da za ta sayi magani babu. Matsayina na babban ɗanta, a ce wai na kasa amfana mata komai, wannan wace irin rayuwa ce? Dan Allah dan ya kamata mu nema fita.
Dama na zo ne in ba ku shawara a matsayina na dukan ku, ko abokaina ne. Kun ga mun yi karatu, mun yi ilimin nan, kowa yana da takardunsa a hannu. Bai kamata mu je mu jefa kanmu inda za mu faɗa cikin halaka ba.
To yanzu ya zami? Haka za mu zauna talauci ya kashe mu? Ho, ya zama dole, ko ana so ko ba a so, mu nemi mafita.
Duk cikin dangina ba wani mai kuɗi, duk talakawa ne. Ya kamata wannan talaucin ya tsaya daga iya kaina.
Rayuwa takan iya canjawa a kowane lokaci, musamman a ce talauci ya yi nasara a kan imaninka, yakan iya kai ka ga hallaka. Waɗannan samari sun sadaukar da rayuwarsu domin fita daga cikin ƙangin talauci. Sun ba da rayuwarsu da komai nasu. Taya, a ina, saboda me? Suna nasara? Duk ku biyo mu a cikin shirin.
Kuɗin zinari, kuɗin zinari. Oh, oh, oh.